Wasa horewarsa kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. Cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Tanko Isa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana gudunmuwa. اللهم ألحقنا الثواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul An'am. Sati da ya wuce karatunmu ya yi da zango ƙarshen aya ta 129. Yau Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 29 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Za mu tashi da farkon aya ta 130, ya ma'ashar jin wal ins.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس.
Alam ya'tikum
ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
To bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi mana bayani yadda ta kasance da mutane da aljanu ranar tashin alkiyama, Allah Subhanahu wata'ala zai tattara mutane da aljanu gaba ɗaya ya kuma tuhume su, kuma za su yi kirari a kan kafircinsu, kuma Allah zai jefa su ta kuma su dawwama a ciki. To shine sai Allah ya dora ce, ya ma'ashar jin wal ins, ya ku taron mutane da aljanu, domin waɗannan su ake ce ma alƙalai, ma'ana ma'abota nauyi biyu. Su ne kuma Allah zai musu hisabi, ya yi musu shari'a ran kiyama. In kiyama ta tsaya, Allah zai tayar da halittu gaba ɗaya, ba wani wanda zai buya ma Allah. Sai a fara da sahun dabbobi. Dabbobi da sun yi sahu, sai mutane su je su kuma su kafa nasu, su gewaye dabbobi. To sannan sai aljannu su ma sai su gewaye mutane. To sai sama ta farko sai ta tsage, sai mala'iku su kuma su zo su kafa nasu sahu. Sannan sai sama ta biyu haka, su ma mala'iku ta biyu su kafa, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Su mutane suna tsakiya. Shine Suratul Fajr ta ce, wa ja'a rabbuka wal malaku.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Allah ya ce, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijin ka zai zo, mala'iku sun yi sahu sahu, mutane na can tsakiya. To cikin wannan jeren giyan wanda za a yi hisabi mutane ne da aljanu, domin su dabbobi kisasi ne. Ila wata ta karya ma wata ƙaho a duniya, sai a ce ta rama. Ila wata ta farka cikin wata, sai a ce ta rama. Ila wata ta guntsule ma wata bindi, sai a ce ta rama. Daga nan sai a ce su zama ƙasa. Ila mun gane wannan da kyau. To su kuma mala'iku ba hisabi a kansu, domin la ya'suna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما
Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah abin da ya Ma yu'maruna, duk abinda Allah ya umarce su to shi suke aikatawa. To su wane ne sarakan jidali? To mutane ne da aljanu. Yasa wani Allah ya ce sanufriqu lakum ayyuha thaqalan.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Allah ya ce sanufriqu lakum ayyuha thaqalan, za mu sanya muku ranar da za mu yi muku shari'a. Ayyuha thaqalan, ya kuma abota nauyi biyu, su ne mutane da aljanu, su ne sarakan jidali, su hisabi take kansu. Shine Allah ya ce ya ma'ashar jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo muku ba daga cikin ku? Ban turo muku manzanni ba? Ashe manzanni ba su zo muku ba suka gaya muku matsayina, suka ce ku kadaita ni, suka ce ku bautata mini, suka koyar da ku ɓangaren aƙida, suka koyar da ku ɓangaren ibada, suka koyar da ku dan ɓangaren mu'amala? Ashe manzanni na ba su zo ba daga cikin ku? Sai Allah ce minkum, daga cikin ku, cikin mutane da me da aljannu. Kila mun gane wannan da kyau. Kenan kaga wannan aya tana ishara kan cewa Allah ya turo manzanni a cikin mutane, ya turo a cikin mene? Aljannu. Sai dai malamai suka ce manzanni Allah subhanahu wataala ya turo su a cikin mutane, su kuma a cikin aljannu masu gargaɗi Allah ya tayar. Kila mun gane wannan da kyau, domin Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhihim ilayhim
وما أرسلنا من قبلك من رجال نوحي إليهم من أهل القرى.
min ahli alqura. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ya ce ba mu aiko manzanni ba kafin kai, illa rijalan, face mazaje, nuhihi ilaihim, wanda muke yin wahayi zuwa gare su, min ahli qura, daga cikin mutanen alƙari. Idan Allah da ya tashi turo manzanni sai ya turo a cikin mutane, amma su kuma a cikin aljannu ba sai Allah ya tayar da masu gargaɗi, ya tayar da masu gargaɗi wanda idan suka ji saƙon a wajen manzanni sai su je, sai su kuma sai su isar da wannan saƙon. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo waɗannan na hali yana karatun Qur'ani, aljannu da suka zo ai suna zuwa saurara suka yi, ko ba haka ba ne ba? Suna kun shiru, kun shiru, kun shiru. Suna gamawa sai suka juya kuma suka koma suna yi wa junansu gargaɗi. Shine wa isarfana ilaika nafaran min aljinni
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن والإنس يستمعون كلام الله يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
yastami'una alkitab, yastami'una alqur'ana falamma hadaru walamma Allah ya ce wa israfana ilayka nafaran min aljinn, ka tuna lokacin da wasu jama'a na aljanu suka bijiro zuwa gare ka. Sai Allah ya ce yastami'una alquran, suna sauraron Qur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka zo, qalu ansitu, sai suka ce ku shiru, ku shiru. Aljanu sun ji karatun Qur'ani sun ce a saurara. Yau ga mutane ana karatun Qur'ani suna shargalle. Kila mun gane wannan da kyau. Cikin abin da baya burge su ma littafin Allah, cikin abin da baya ƙayatar da su, cikin abin da ana karanta shi suke shiga fitina da halin kakalika. Yau littafin Allah ne baya da kasuwa, sai shargalle. Yanzu ku kalli wayoyin da suke hannu, ku kalli 'yan rawa maza da mata, da 'yan bege maza da mata. Kuma da za a zo ana karantawa sai ga ai wannan an saba jin shi. Kila mun gane wannan da kyau. Ai an riga an saba karanta jiya da shekaran jiya. Bai Allah da sabawa da karatun Qur'ani yakan gamsar kadai. To da wace ki rinka karanta suratul Fatiha so 17 kike karanta a yini.
Zuciya ki ne da kazanta. Kila mun gane wannan da kyau. Inda zuciyarki lafiya da sai kin ji ba abin da ke sha'awar saurari sai shi. Isa aljanu sai suka ce an situ. Allah ya ce faɗan babu riya yayin da ya gane wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa ga mutanen suna musu gargaɗi. Kaga suna jin abin da suka ji wajen manzon Allah, sai suka je kuma suka isa. Domin haka ake so, da zarar kin ji wa'azi, babin farko ki gyaru. Da kin gyaru, ki daura aniyan kuma za ki gyara wata. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Mu yau mun kasu gida biyu ne ko gida uku. Akwai wanda za su ji kullum tana majalisin tafsiri, amma wallahi Allah ranmu ya gama zazzage mun ayoyin, gama fassara su kam, wallahi ita ma za ta shi nan za ta karkada hijabinta ta watsar da su, ba abin da ya canza ta. Ina mun gane wannan da kyau. Wannan sai ya zama karatun ya zama hujja a kanta, sai an karanta mata ce ba kin zo kin ji ba. Akwai wanda ita kuma tana ji za ta gyara, tana ji za ta ɗauka, za ta yi aiki da shi ne a karan kanta, sai a ga al'amuran ta yana gyaruwa. Akwai wanda bayan ta ji kashi na uku kenan kuma za ta je ta yi sa. Kila mun gane. Yanzu nan ina kan hanya zan taho, wani ya tsaye da ni, kuma na ganin na makara, ina ta sauri. Kawai sai ya biyo da hannu. Ashe mijin wata mata ne. Wai tafsirin Ramadana da muka yi gaba ɗaya da matan shi. Ya ce wallahi na zo in yi godiya ne, na ga canji ba. Ya ce wallahi komai ya canza. Ya ce ka san wani abu ɗaya, wallahi har haska take a gida. Yanzu sai a ce mata, aha, malam Tsala. Rana mata ba ne. To kaga wannan ya ji abin da ya ji, ya ga abin da ya gani. Yanzu a nan dan girman Allah ta taimaki kanta ko ba taimaki kanta ba? Kuma wallahi ta haskaka majalis. Ta amma da ya gama canji sai ya harare ni. Naga yana ta haka yana laluba aljihu, na ce to kila akwai amma babu ba. Kila mun gane wannan da kyau. To wannan kashin na ƙarshe wallahi su ne mafifita, wanda da sun ji za su isa. Su su yi aiki sannan kuma su yi mai sannan su isa. Shi yasa su aljanu sai Allah ce annabi yana gama sai suka koma suna kuma wa'azi. Sai ya zama a cikin mutane akwai manzanni, a cikin aljannu akwai me? Akwai masu wa'azi. Amma duk sai Allah ya kira su manzanni domin ai su malamai magada annabawa. Allah ya ce alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, suna kissanta muku, suna karanta muku ayoyina, suna karanta muku, suna muku bayani. Domin kowace aya a cikin Qur'ani, Qur'ani gaba ɗaya aya ce, mu'jiza ce. Haka kowace aya kuma a cikin Qur'ani ita ma aya ce, ita ma mu'jiza ne, domin ba wanda zai iya zuwa da ita. Shi yasa Allah ya ce ayoyinsa wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha, sannan suna yin muku gargaɗi kuma game da haɗuwanku wannan shine ranar kiyama. Suna gaya muku, ashe ba su zo ba sun gaya muku, suna tsoratar da ku kiyama. Domin babu wani annabi da ya rayu face sai da ya tsoratar da mutanensa tashin kiyama, domin ita tana nan zuwa. Domin Allah ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
Wa anna Allah yab'athu man fil qubur.
وأن الله يبعث من في القبور.
Allah ya ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, lalle tashin alkiyama mai tahowa ne. Allah ya ce la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta. Wallahi ko yanzu ko an jima za a ganta. Ku rinka lura da wannan. Kuma ba wai wancan a ce ba an busa ƙaho an tashi ba. A'a, kin ga duk wanda suke mutuwa ɗin nan kiyaman su ya tsaya ce. Man mata faqad qamat qiyamatu. Duk Wanda ya kwanta ya mutu, kiyama sa ta su. Yanzu wani maganin kiyama da za a yi nasu ta zo. Shekaran jiya muka je muka rufe ɗaya daga cikin dattawa a wannan yankin, Alhaji Abdulkadir. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya sa inda muka sanya shi mun sanya shi a dausayin aljanna. Ya ɗauki tsawon rayuwa, ina daga cikin dattawan da Allah ya ma albarka da tsawon rayuwa. To yanzu shi kiyama sa ta tsaya. To kuma yanzu da ni da ke mu biyo baya za mu. Ba wani annabi ba ce sai da ya tsoratar da al'ummarsa kiyama. Domin Allah ya ce atiyatu, tana tahowa. La raiba fiha, babu kokonto a cikinta, maganar kokonto a kiyama babu. Wallahi za ta zo. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Lalle Allah subhanahu wataala zai tayar da wanda ke cikin kabari. Wayannan kaburburan da muke zuwa muke binne su, mu ma wata rana za a binne mu. Ba kuma duk za a mutu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa musu wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hada, suna ainihin yin muku gargaɗi da haɗuwa da yinin ku wannan. Ashe manzanni na ba su zo muku ba? Qalu shahidna ala anfusina. Sai su ce wallahi mun shaida a cikin zukatan, wallahi gaskiya ne abin da ka faɗa Allah, tabbas sun zo kuma sun isa, wallahi kuma mun ji. Domin shi ranar in kin ga ana ɓoye-ɓoye to duniya ne, amma lahira baki saki ɓoye ba. Kila mun gane wannan da kyau. Wala yaktumuna Allah haditha, ba za su ɓoye ma Allah wata zance ba. In ma kin yi ƙarya to akwai tonan asiri kuma. Menene tonan asirin? Shine sai Allah ya danna bakin da ya ƙarya, sai kuma gabbai su yi magana. Shine Allah ya ce al-yawma nahtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma nahtimu ala afwahihim, a yau za mu rufe bakunansu, za mu rufe baki gaba ɗaya, saboda shi baki har a lahira sai ya nuna shi baki ne. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa ɗan adam bai da haɗari a jikinsa irin harshe. Duk wanda kika ganta a wutar jahannama ran kiyama, harshe ya kai ta. Shi yasa ku lura da kyau ku gani, sai da Allah ya rufe shi da murafa har guda biyu saboda haɗarinsa. Allisanika asadika, allisanika saifuka, harshenka zakinka, takobinka. Duk wanda bai tsara harshensa ba sai ya kai shi wuta. Isa magabata 'yan gari ya waye ba wanda suke roƙo irin harshensu, suke taka zanza, shi ya kai harshe. Ga mu yanzu duka mun murataye jikinka, kar ka halaka mu. Sai na Abubakar sai ya zaro harshensa ya ce wannan shine yake gangarawa da mai gangarawa cikin wuta. Harshe babban magana. To kiyama Allah sai ce al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim. Allah ce sai hannayensu sai su yi mana magana. An rufe baki sai harshe, sai hannu ya basmala ya ce Allah kiyama ne yau. Kazantar da harshe ya ce bai yi ba, hannu ya ce wallahi da ni aka taba. An gama kafa ya ce wallahi gaskiya ne. Nahtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ce sai kafafuwan su ba da shaida saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Yasa ba abin da za a ɓoye ma Allah ran kiyama. Shi yasa suka ce qalu shahidna ala anfusina wa garratumul hayatid dunya, ce ba wani abu ne ya ɗibe su ba. Kila mun gane wannan da kyau. Kawai rayuwar duniya ce kawai ta ruɗe su. Domin wannan duniyar da kika ganta akwai rudi. In an tambaye ki menene ƙarya mafi ƙarya, wallahi ta ce duniya. Ba garanti a duk abin da ke cikin duniyar nan da ke ji ke gani, Ma za ki da ƙarya ne fara da kai. Dan an jima in yamma yi, mai gida zai shigo, sai ki ga kin yi ɗan kayayyakin ki na kwalliya. Sai ka ga fuska an sa ya shi hoda. Haka ne ko ba haka ne? Ka ga nan an sa mishi wani eyeshadow, shadow ne ko wane ne? Can duka ga an mammanna mashi. Din girman Allah, sanda mamanki ta haife ki haka ta haife ki? Wannan abun duk da aka ƙawata ba za a ga ya ba da ya yi kyau ba? To da Allah bari tambaye ki. Gaskiya haka fuskan yake ko kuka yaya? Aha, ta ce ƙarya. Kaga a jikinki ma, a tsarin da kika yi ki ɗau hankalin mai gida, da ƙarya kika yaudare shi. Ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. To haka ki zo duk wata ni'ima da take duniya, an jima za ki ga ba ita ba ne. Dan ba haka ba ai daga ciki muka fara, muka fito. A cikin nan ba wani abin da yake fifita mu na iska. Muka fito ana ji da mu, ana goya mu, ana kaza. Yanzu duk an sake mu ga yana kowa yana ji da kai. Wancan matsayin ta kuce. To haka ne kuma za a waye gari duniyar ma ba ta. Karafunan da ƙarfin da ke jikinmu yau ina yake? Wasu sun rasa nasu gaba ɗaya, suna shimfiɗa. Sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Wasu daɗin da suke sha da harasansu, duk abu mai zaƙi yanzu ya zama musu mara zaƙi. Akwai kakana da nake yawan baku labari wanda take Magaji. Jiya na ɗauki shugaban wasu malamai, na ce mu je mu ziyarce ta. Na dinga neman wayanta. Muka tafi. Zumunci wurin wannan mata sai abin da kika gani. Da kafanta. Lungu-lungu, sako-sako. Har akan ce mata Hajiya So Dangi. Ita mai son dangi. Wasu sun san ta. Za ta tako a kafa ta zo. Ni ne na ce duk in ta zo a ije mun ita a gidana. Ta gama zaga ko ina amma ta zo gidana, ni kuma zan riƙa koma da ita. In ba zan samu zuwa ba, har sai ya sanar duk na sa sun kai ta. Sai a koma da ita. To yanzu wannan ƙarfin babu. Ba wannan ƙarfin zagawa. A mashin a zaga da ita ya zama ɗawainiya. A mota a zaga da ita da AC ya zama ɗawainiya. Ku saurara. To ina zuwa, sai ɗaya daga cikin 'ya'yan nata, kawu nawa kenan, sai ce to ya kawo ƙara. Haka kawai sai ta ƙi cin abinci da rana. Ya ce ba za ta ci. Ya ce rashin cin abincin sai ya zama ba ƙarfi a jikinta. Shekaran jiya faɗi ta yi tana alwala. Kuma ba wani abu ba ne, yunwa. Ke me yasa ba kya cin abinci? Ta ce wallahi ba ta jin ci ne kwata-kwata. Taste ɗin abincin gaba ɗaya an cire mata, ba ta sha'awa. Kaga Allah ya gaskiya, wa man nu'ammirhu nunakkisu.
نعمره ننكسه في الخلق.
Afala. Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka rayar da shi. Wallahi na shiga cikin kin shiga. In dai mun samu tsawon rayuwa, Allah ce nunakkisu fil khalq. Allah ce za mu akasta rayuwarsa. Abinda ka fara da shi, wallahi da shi za ka kare. A wani yanayi ma har kuma abin da ka fara da shi. Domin an san a lokacin ka cancanci kai. Kuma duk wanda yake yin maki, duk wanda za su yi ɗawainiya da mu, suke ɗawainiya da mu a abin da muka fara, suna yi ne da jin daɗi, suna tunanin za mu rayu, su ne iyaye. Yanzu ko 'ya'yan da kika haifa, in kika koma irin wannan arzal umur, suna yin miki ne a cikin damuwa, a cikin fatan Gama da ke lafiya, amma ba wanda yake miki cikin jin daɗi. Kaga har kuma wancan duk abu mai daɗi ya zama da sannan na juya na karɓa, na ce mata, to ai yanzu duk wani abin da kika sani dama yanzu hatta zaman da kike a cikin gidan nan, in so samun ki ne ki zagaya mai ki zagawa. Ai ba jin daɗi kika zauna bacci yanzu ba jin daɗi zaki ne don kwatan kanki. Kuma babin farko ke zaki fara kwatan kanki ko wata yaki zai ba kya jin daɗin abinci ki rufe ido ki ci haka nan, domin in baki ci ba kin jawo wa kanki yunwa, in kika jawo yunwa kin jawo ciwo, kowane ciwo kuma zai haifar da wani ciwo. Sannan na tasa ta da ce in kika tafi a haka kuma kin kashe kanki. Kila mun gane wannan da kyau, domin cikin maganin yunwa abinci ne. Hatta ibada da kike ji kike gani, in kika ci kika sha kina ci ne, Allah ya ba da abinci ne ki ci ki sha don ki ji ƙarfin bautarsa. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi.
آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da mai imani, kulu min tayyibati, ku ci daga dadada, ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Sai Allah ya ce washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, in Allah kaɗai kuke bautawa. Shi abincin da sha ana ci ne don a ji ƙarfin bautar Allah. Shi yasa akwai haɗari ki ci ki sha ki saba ma Allah, ki ci ki sha ki zamba da zagi, ki ci ki sha ki gulma ki annabiwanci, kamar bai gode ma Allah. Balle ki ci ki sha kuma ki zama gantalalliyar mazinaciya. Ga bala'in da ya kai wannan jama'a. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka haka take ita duniya, ruɗi ke cikin ta. Shi yasa Allah ya ce wa garratuhumul hayatid duniya, duniya ce ta ruɗe su, rayuwar duniya ta ruɗe su. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirina. Allah ce suka shaida a cikin zukatansu cewa su ba kafirai. Wallahi duk wani wanda ya saba ma Allah ranar kiyama abin da zai tabbatar ke. Kila mun gane wannan da kyau, domin kiyama da kika ganta, yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna.
يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Me yake cewa?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Je ka.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Je ka.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah ya ce yawma idin yatadhakkaru al-insanu ko wa anna lahu dhikra. Ranar da mutum yakan yi tunani, amma tunanin ba za ta yi masa amfani. In kin ga tunani ta yi amfani to nan duniya ne. Ya ƙuli ya laita ni, yana cewa ya kai cona, qaddamtu li hayati, na ma da na gabatar da alheri a rayuwa. Wannan kuma ina gaya miki, da mutumin kirki da mutumin banza, wallahi sai yayi nadama ran da za a kawo shi. Mutumin kirki zai nadama in ya ga aikinsa ina ma da ya ma haka. Lokacin da yake da buƙatuwa. Isa wanda iyayensu suka rasu su rinka yin musu addu'a. Kun cuci iyayenku in dai sun mutu ba ku musu addu'a. Kun cuce su. Domin ba abin da suke buƙata a lokacin irin wannan. Mamaci a kabari sai ga lada na sauka kamar girman dutse, ya ce Allah wannan ba a ce addu'an ɗanka. Shi wanda baya ma iyayen shi addu'a ya cuce su. Kin cutar da ita. Duk sallah biyar roƙa mata gafara, roƙa mata rahama. Kuma nan ne arzikin ki zai rinka bunƙasa. Abinda muka kasa ganewa ke, kai ɗa reshe, iyaye su ne mene? Su ne tushe. Din Allah, din girman Allah, in aka bar tushe ba ruwa, reshe me zai yi? Bushewa zai yi. To a in kina musu addu'a, kamar kina zuba ma tushen ruwa ne, yana dawowa zuwa gare ki. Domin a lokacin sun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani kabari. Da ya wuce kabarin ya ce masahabai, kabarin wane ne wannan? Suka ce fulan fulan ibn fulan. Wallahi Wani manzo Allah ce la raka'ataini ahabbu ilayhi min baqiyati dunyakum. Yanzu da za a tashe shi a ce duk abin da ya saura a duniya a baka ko kai nafila raka'a biyu, wanne zaka zaba? Ya ce wallahi nafila raka'a biyu zai zaba. Saboda a lokacin ya gane tarbe ne, ya gane mahimmanci, yana da buƙatuwa. تقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. A wannan ranar babu mai azaba irin na Allah. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Babu mai dauri dauri irin na Allah. Shi yasa Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim, suka shaida a karan kansu, annahum kanu kafirin, cewa su kafirai ne. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Allah ya ce zalika, haka ta faru ne. Allah ya ce in lam yakun rabbuka muhlikal qura, saboda Ubangijinka bai zama ba mai halakar da alƙarya bi zulmin, da zalunci, bi ma'ana bi shirkin, da shirka, wa ahliha gafiluna, alhali su mutanen garin, su mutanen ƙasa suna rafkane, ba tura musu mai gargaɗi ba. Wannan ba sunnan Allah ba ne. Shi yasa Allah ya challenge nasu: alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su daga cikin ko mutane da aljanu? To Allah ya yi haka ne saboda Allah subhanahu wataala bai halakar da alƙarya da zalunci alhali mutanen cikin ta sun rafkana, sai Allah ya tura mata manzo. Shi yasa wani wurin Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ya ce wa in min ummatin, babu wata al'umma, illa khala fiha nazir, face sai da mai gargaɗi suka je zuwa gare ta. Wallahi da ta wuce Allah bai share ta ba, sai da Allah ya tura mai gargaɗi. Wani wurin Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, Allah ya ce ba mu zama masu azabtarwa ba hatta na ba rasula, sai mun tayar da manzo. Allah bai azabtar da al'umma sai an tura musu gargaɗi. Isa mu ma mu fahimci kawunan da yawa wasu waɗanda suke ƙarƙashin mu sukan munana mana, mu azabtar da su da haƙƙi. Kila mu gane wannan da kyau. Wasu ‘ya'yayen muna musu azaba da haƙƙi. Ce ai yayi mun kaza ne. To ai yin miki kaza ba shine abun mamaki. Kin sa abun mamaki shine ki ce kar yayi yayi. Bambancin iyayen da da na yanzu kenan. Wallahi da yara ƙanana sun san abin da iyayen su ke so, sun san abin da iyayen su ba sa so, saboda iyayen na tara su gaya musu. Budurwa in za ta fita sai a ce mata duk wanda ya kira ki karki karki tsaya. In yaro ne a ce dama kan kuskuren ganka da abokan banza, kakka je wuri kaza, kakka je wuri kaza. Sai ya zama yaro in ya fito yana fitowa ne a cikin takatsantsan, a cikin umarni. In za a aike mu sai a ce zo, sai a kulle mana kuɗi a ɗan kwali. Ba ku san inda ake sa mana ba. Wallahi Ahmad ba taɓa sa mana ba. A ƙunguru ake sawa. Haka ne ba haka ne ba? Ahmad dan Allah taɓa daure maka kuɗi a ƙunguru an ce maza ka je ka dawo. Saboda kan ma ya riƙe a hannunsa. Kila mun gane wannan da kyau. A ƙunguru za a sa, in ya je ne zai ce a bani kaza, a ce ina kuɗin, sai ya ɗaga. In ya ɗaga sai a kwanci. Na nawa sai ya faɗa shi mai saƙon, saboda akwai gaskiya da gaskiya. In ya faɗi adadin to ya an san kuɗin za a ba shi canji kaza. In kayan mai nauyi ne sai a sa canjin a ina a ciki. In ba a samu haka ba sai a sake ɗaure mishi shi ma sai a sake sa mishi. To kun san inda nake so in kai ku? Kun san yaro da wasa. Duk wancan umarnin da aka yi mishi kai maza kakka tsaya ko ina. Sai ya tsaya yana wasa. Yana tuna wannan umarnin sai ga ya fita ne. Ya fita a guje kamar motsatsi.
Amma ba haka ne ba, kake ce a ba. Amma duk irin wannan, me nake so nuna mana shine irin yadda su iyaye sun riƙe 'ya'yansu da yin musu umarni. Shi yasa irin wannan wallahi sai a yi wata 6 baki ji uwa tana dukan ɗanta ba. In ko ta zo tana duka, sai kin ga duk hankalin gida ya mai ya tashi, sai a zuwa ƙwace shi. Me yasa? Saboda ana yi musu umarni kafin a yi musu azaba. Amma yanzu da Allah haka ne? Yanzu ba haka. Yanzu yaran da an haife su a sake su suke rayuwa da kansu. Abu mai kyau dan ma an yi sa'a malamai na taimakawa. Duk yanzu kun bar malamai da me kun ba su gari su suke wannan. Miji ba in matan shi da karkace mishi malami, uba in dan shi karkace mishi waye? Malami. Haka ne ko ba haka ne? Sai ya zama duka marji'in ne ba wani ba ne malami. Shi sa al'amura sai suka yawa, sai wata ta azabtar da shi ta ce ai na ce kaza yaƙi, sai ta hana shi abinci. Daga nan ba sai sata. Me yasa? Saboda da kin mishi gargaɗi. Kuma wani abu da kuka kasa ganewa, duk sanda yaro ya kai shekara 7, wallahi a wannan lokacin umarni na masa tasiri, yana masa tasiri. In ya kai 10, a lokacin da idan shi ya fara buɗewa. To galibi wai ba ma zuwa da sa ƙarfi da umarni sai sun kai 10, idan su ya fara buɗewa. Sanda suke 7 din ana taɓa su sai ta yi ɗan mara, waye taɓe ka, waye taɓe ka, wai za su kare da shi. Alhali tun a ɗaki za ka yi shi ka yi kaza kamar kaza. Wanda suka kashe Abu Jahal dukansu shekara 7 7, amma wata nuna musu uwa ita nuna musu haɗarin Abu Jahal, da suka zo filin yaƙi kuma suka kashe Abu Jahal. Saboda a lokacin yan cika aiki, duk abin da ake faɗi yana shiga kwakwalwarsu. To da sun fara kai 10, 11, 12, 13, 14, to a lokacin su kuma sun fara wayewa, suna ganin ku kuma ɗin ba ku waye ba. To dan abin da ya shige su shine ba za a ringa dan jawo su da shi. To in bai shige su ba a lokacin zai shige su, to kina tinkawa kuma ana ne ana wani. Jama'an gane wannan da kyau. Allah ce zalika ko dalilin da yasa hakan ta faru ne, Allah ya yi challenge nasu ne, ya ce me Allah mai kun rabbuka muhlikal qura, wanda yake bai kasance yana halakar da alƙarya bi zulmin da zalunci wa ahliha ghafilun, alhali mutanen cikin ta suna rafkani. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
ولكل درجات مما عملوا.
Haka.
وما ربك بغافل عما يعملون.
Allah ya ce wa likullin darajatin mimma amilu. Allah ya ce dukkan su da mutane da aljanu, kila mun gane wannan da kyau, da musulmai da kafirai, Allah ya ce suna da matsayi mimma amilu, cikin abin da suka aikata. Allah ya ce kowa na da nashi, na wani ya fi wani. Kamar yana nuna miki kafirci shi ma hawan hawa ne, kamar yadda imani ma mai hawan hawa ne. Yanzu ga mu ana cikin masallaci, in aka zo gwada aikin kirki mu na wani ya fi wani, in aka zo aikin ban aka zo ainihin mai aikin banza, shi ma na wani mai ya fi wani. Haka take. La yastawi minkum man anfaqa min qabli fatahi wa qatal,
من أنفق
min qabli fatahi wa qatal,
قبل الفتح وقاتل.
Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatal, min ba'di wa qatal, min ba'di wa qatal, wa kullan wa'ada Allahu
وعد الله.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi, me yasa ba za ku ce ba a tafarkin Allah? Walillahi mirathus samawati wal ardi, gadan samai daga sai na Allah. La yasawi minkum man anfaqa min qabli fati wa qatal. Allah ya ce ba zai da cikin ku ba wanda ya ce da dukiyarsa da wanda ya ciyar kafin mai kafin a fita wa. Kaga ashe a aiki ma da na sahabbai da namu ya sha bambam. Aikin kirkin sai na Abubakar in za a tattara shi da aikin kirkin to na shi ya shiga gaban namu. Ina mun gane wannan to shine Allah ya ce wa likullin darajatin mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'maluna. Allah bai kasance mara faɗi ba game da abin da suke aikata. Duk abin da muka aikata Allah ya sani, ba abin da Kisa kullum na kan faɗa, duk wanda zai saba ma Allah, sabon ba ita ce matsala ba. Ina matsala yake? Matsala shine ya gane Allah yana kallonsa. Wani ya zo ya samu cikin magabata, da ya zo ya same shi akan sabon Allah, sai ce to matsala, in dai akwai inda za ka shiga a cikin sama ko a ƙasa wanda ilimin Allah bai je wurin ba, Allah baya gani, to je ka yi. Saboda Allah ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahman laqad ahsahum wa adahum wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. A wurin sabon Allah ki dinga kallon wannan, Allah yana kallon ki. In kowa bai ganin ki, Allah yana ganin ki. In kowa ba zai miki hisabi ba, Allah fa, Allah zai miki. To in muka tsinci kan ma irin wannan, to kamar muna tabbatar ma Allah da siffarsa na ji da gani. Amma za ki koyan ma mutane ki saba ma Allah, kamar kina cewa yadda mutane ba su ganki ba, yadda mutane ba su ji ki ba, shi ma Allah haka. Sai zama kina rushe ma Allah siffarsa na as-sami'u al-basir. Daga nan sai ki ce za ki rushe al-aziz al-qawi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan in muka gane wannan shine full security. Duk wani mai saban Allah in ya san Allah yana ganin shi, ba zai yi. Haka ne ko ba haka ne? Ba zai yi ba. Mazinaci an ta san Allah na kallon ta, ba za ta yi ba. Ɓarawo in ya san Allah na kallon shi, ba zai yi ba. To kuma shi aka rasa yanzu. Wallahi yanzu kina kallon rayuwa da yadda al'umma suka tsinci kansu, sai ki gane batun wai wasu suna ganin ma kaman ba Allah ne. Wayarin ba a gida za a je a yi gulab, a waje ba ana zuwa a cire gulab gulab a masallaci, janareto janareto, ana sallah ba aka je aka kashe mai janareton, ya shiga jakin, ya ana cewa ba fetur. Ashe barawo ne ya je ya kashe, ya yi jakin, ya yi jakin, ya yi jakin har ya mutu. Yana cikin masallaci yana ƙirga raka a yadda tabbatar da an natsu. Da yanzu suna cewa ba mai ne, kuma gashi ana zabi, ana yin sujjada ta ƙarshe zaɓi jikin shi, ya je ya ɗauki janareta ya gudu da shi a masallaci ba, ɗakin Allah inda ake bautan Allah, ya zare mu mutane nishaɗi don biyan buƙatar nasa. Liman a masallacin Juma'a cikin juma'o'in garinmu yana kan mimbari, ya ji an tashi mashin ɗin shi za a gudu da ita. Wallahi yana kan mimbari ya ce kamar ya ce mashin dina, mashin dina. Ya ci gaba da huɗu ba. Ana gama sallah aka nema shi aka rasa. Ya ce wallahi ina jin karanta an tashe ta a masallaci ba. Limamin da zai ba da sallah, limamin da zai ba da sallah. To wannan yana nuna miki matsalar security da ake magana ba 'yan sanda da sojoji ba, a fara da wannan. Kowa ta cusa ma kanta tsoron Allah, ki cusa ma 'ya'yanki tsoron Allah, mai gida ya tashi da tsoron Allah, komai aka yi ji a ɗaki ba mai ɗaukar shi. An samu security, shi ne cikakken security. Amma ɗibo 'yan sanda da sojoji, su karan kansu wasu jami'an tsaro suna buƙatar su ma a tsare su, a yi musu karatun tana. Ba ana kai yara police station, daga suna dukan yaro sai ya daki yaron sai ya zuƙi taba. To kaga ba sai ya daki yaron sai ya zuƙi taba. Wani ya daki yaron a kusa da shi, ga wata karo kusa da shi, to yi shi dukan ma zai yi albarka. To hatta hukunta yaran da muke yi, ke kanki ki ji tsoron Allah. In kika ji tsoron Allah, wallahi ba sai kin kai ga duka ba, ishara sai Allah ya sa mata albarka.
In ko kika yi duka, sai kika kamar kin yi haji, ba a ƙara yi. Amma kina duka, kina dukanta, tana cewa mama menene, kina laftanta, tana shanyewa. To ke ma ai an ce ki ji tsoron Allah kika shanye, kamata ki ne